وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Allahu akbar. Allah ya biya arama. Allah ya ce wa iz qulna udkhulu.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ta'ala yana ba da labarin Bani Isra'ila, jikoki da ‘ya'ya na gidan Annabi Yaquba alaihi salam, irin taurin kan da suka rinka yi ma Allah da saba alkawari. Bayan Allah, ayan zai zo nan gaba, amma za mu ba da labarin ayan a kan wannan ayan me ya faru har Allah ya ce musu su shiga wannan alƙarya, shine garin Misra. A lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rinka saukar musu da abinci, wato jiya mun karanta ayan wazallanna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min, na'am.
Zan ɗan yi gyaran karatu na. Zan ɗan gyara karatu na.
Bismillah.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة تغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Kun fahimci wani abu? Ba ku fahimci komai ba ko? Arama ya gyara karatu ne, ya yi wannan kira'an da wata kira'a na daban. Ai a cikin Qur'ani Allah ya ce wa iz qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu baba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Arama, me kace?
Tughfar lakum.
Tughfar lakum. Wannan wata kira'a ne na daban. Yaghfir lakum, tughfar lakum.
Akwai yughfar lakum.
Shine arama ya kawo da wani kira'a na daban, amma na ga an yi shiru ba ya kabbara ba. Allah ya ce yana ba da labari kamar yadda muka karanta jiya, wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Bayan annabi Allah tabaraka wa ta'ala ya sa bani Isra'ila a cikin ɗimuwa shekara 40, ya ti'una fil ard, suna cikin ɗimuwa ne, ba su san gaba ba, ba su san baya ba, ba su san gabas ba, ba su san kudu ba, ba su san yamma ba, ba su san arewa ba. Kawai Allah ya bar su haka ne, ya bar su a cikin ɗimuwa, a cikin azaba, a cikin wahala. Yanzu Allah ya tausaya musu, sai ya kawo musu da girgije, ya kawo musu inuwa wanda za su shiga su ɗan sha inuwa a cikin sahara. Sannan Allah ya saukar musu da abinci daga gidan aljanna, abin sha da abinci. Da Allah ya saukar musu, sai Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa abin da muka azurta ku da shi. Ku ci daga daɗaɗa abin da muka azarta ku, aka azarta ku da shi. Dakta, zo ta nan ga guri. Ko da dai ba liman ba ne, amma ka zauna gurin liman. Alaikum salam. Allah ya ce ku ci daga daɗaɗa abin da muka azurta ku da shi. A bayan Allah ya rinka saukar musu da abincin daga gidan aljanna, sai suka ce ma Allah, qalu ya Musa da ula da qam in lan nasbira.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام.
Wane ga yadda zaka tafiyar da lamarin da abin da Allah yake so, kace kai ba za ka yi irin wannan ba, to sakamako in ya zo zai zo mara kyau ne. Duk lokacin da Allah ya ce ga umarni abin da ya kamata ka yi, ka saba ma Allah, to idan aka samu retu ba za ka samu alheri ba, sai dai ka samu sharri. Saboda me? Duk bala'in da kake gani muke shiga a duniyan nan, sabon Allah shi yake kawo mana shi. Da za mu zama mutanen kirki gaba ɗaya, to me yasa Allah zai azabtar da mu? Me yasa Allah zai kawo mana yunwa? Me yasa zai kawo mana fari? Me yasa zai kawo mana corona? Me yasa zai kawo mana cututtuka iri-iri?
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Wa kana Allah.
وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce me zai ƙara mishi in Allah ya azabtar da ku? Me Allah zai amfana da shi? Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Idan kuka yi godiya, kuka gode ma Allah da ni'iman da ya maka na lafiya, ya maka ni'ima na 'ya'ya, ya maka ni'ima na arziki, ya maka ni'ima na addinin musulunci, kai godiya, sannan kai imani, Allah ya ce me sa zai maka azaba? Me dalili a gurin Allah? Ka yi duk wannan abin kuma Allah ya azabtar da kai?
Allah ba azalumi ba ne. Shi Allah ya ce ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ya ce wa kana Allahu shakiran alima. Allah mai godiya ne, yana son masu godiya. Aliman ya sani, masani ne akan abin da muke aikatawa. Mafi yawancinmu wallahi ba ma godiya da ni'iman da Allah yake mana. Shi yasa duk lokacin da kuma ba Allah ya mana ni'ima na lafiya muka ƙi godiya, sai Allah ya haɗa mu da likitoci su yi ta ba mu wuta. Haka ne, mun ƙi godiya, sai Allah ya turo ma da wata cuta, kullum kana asibiti, ka yi ta kashe kuɗi. Tun da ka ƙi godiya, to ci gaba da rayuwan. Ya an zo an tambaye ka an ce wani a jiki, ka ce alhamdulillah. A lokacin za ka ce alhamdulillah? Kana da lafiya baka ce alhamdulillah ba. Shine matsalan mu da abin da yake addaban mu kenan, talauci, rashin lafiya, masifa iri-iri, a rufe wannan, wannan ya kunno kai, a rufe wannan, wannan ya kunno kai, a rufe wannan, wannan ya kunno kai. Wallahi rashin godiya ne da imani da Allah. Da za mu yi godiya mu yi imani da Allah, Allah me yasa zai mana azaba? Allah ya sauko muku da coronavirus a gari, bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Kowa ya dandana ko da yayi. Shekara nawa aka yi ana shan wahala? An yi shekara 3 a ƙasar nan ba gaba ba baya. Kai akwai wanda ya ruguje, jarin shi ya ruguje tun daga wani lokacin har yau. Ba haka ba ne ba? Jarin shi ya shine kai ma addini hidima. In kai likita ne, a same ka kana kare, kana toshe wani huji ma addinin musulunci. In kai lauya ne, a same ka kana yi ma addinin ka hidima. In kai soja ne, a samu kana yi ma addinin ka hidima. A ko ina kake, in ɗan kasuwa ne kai, ɗan kasuwa mutanenmu shekara guda ana tarawa, amma sai lokacin zaka yi sai ka ji shuru shuru. Malam Abdurrahman, ya labari? Shuru kake ji. Kaga mutum yana juya miliyan 100, jarin shi na miliyan 100 ne a shagon shi, amma wallahi lokacin zakka sai ka ji shuru kamar shuka dusa. Ba ka yi godiya ga Allah ba. A koyaushe a same ka kana yi ma addinin ka hidima, shine ka zama musulmi na ƙwarai, shine mai son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A koyaushe ina gaya muku, duk yadda za mu yi hidima ba za mu kai su lada ba, saboda sun yi aikin lada, sun yi ma addini aiki. Ku duba mutane irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Usman Ibn Affan, Allah shi ƙara yadda a gare su. Kai Usman saboda hidiman shi da addinin musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je kai duk abin da ka ga dama, duk abin da zaka iya a duniya ka je kai, Allah ya riga ya gafarta maka, dan aljanna ne kai. Ruwa ake yi fa waje, wanda ya fita kuma kai dawo. Su Abdurrahman ibn Auf, su Usman Ibn Affan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo, an taba zuwa za a je jihadi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya karanta wata aya a cikin Qur'ani. Arama karanto mana manzan ladhi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai ya ce za a je jihadi, kuma muna buƙatan kuɗi na zuwa jihadi, muna buƙatan kayan aiki. Usman Ibn Affan yana tsaye, Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai ba ma Allah rance rance mai kyau wanda Allah zai ninka mishi ninkin ba ninkin. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana jan aya an gama fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ja musu aya an gama.
Saboda imani su, ƙarfin imani. Sai na Usman ya tashi ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da raƙuma 100, jajayen raƙuma guda 100 da abin da suke ɗauke da shi. Kun san raƙumi 100 a wannan lokacin? Kamar mutum ya ce ya ba ku semi remorque da lodin da yake ciki na shinkafa ko na taliya gaba ɗaya, abin da semi remorque na ya ɗauko guda 100, ya ba da semi remorque ɗin da abin da yake cikin shi, da lodin da yake cikin shi. Akwai wanda zai iya wannan yanzu a duniya? A sai na riya, a kawo ku a baku a sa muku kamera a waje ne kawai, sai a ƙirga ku so 30. Amma Usman dan Affan ya ce na ba da tirela 100 da abin da tirelan ta ɗauko gaba ɗaya fi sabilillah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya maka albarka. Annabi ya san bai zai isa ba, sai annabi kuma ja musu aya.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah ta'ala ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, waye zai ba mu Allah rance rance mai kyau? Sahabbai sun yi shiru. Usman ya kuma tashi ya ce ya Rasulullah, na ba da tirela 100 da abin da tirelan suke ɗauka, ya zama nawa? Ɗari nawa? 200. Manzo Allah ya ce Usman, Allah ya maka albarka. Usman ya koma ya zauna. Annabi ya san bai zai isa ba. Annabi ya kuma ja musu aya.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Annabi yana jan wannan aya, Usman ya kuma tashi ya ce ya Rasulullah, na ba da tirela 100 da abin da lodi yake cikin shi gaba ɗaya. Annabi ya ce da abin da tirelan ya ɗauko gaba ɗaya. Annabi ya ce Allah ya maka albarka Usman. Ɗari nawa? 300. Ka ba da tireloli 300, 300 camion de chargement, ka ba mu Allah fi sabilillah. Akwai masu irin wannan imani yanzu kuwa? Ya da ma.
Allah yana da su.
Allah yana da su, gaskiya ne, za a iya samu. Wallahi za a iya samu, akwai wanda zai iya ba da wannan. Amma dai sahabban manzon Allah sun wuce misali. Kai, bayan yayi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya shiga cikin gida. Sahabbai suka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, wannan abun ba zai isa ba, ba ƙaramin jihadi za mu je ba, ana buƙata da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan ji kunyan wanda Allah yake jin kunyan shi. Sai na Usman da abin da ya ba shine aka lodo kaya daga Sham aka shigo garin Madina. Ummu na Aisha tana cikin gida, ta ji garin Madina yana girgiza kamar yaƙi ake yi, kamar irin jirgin ƙasa ne mai wucewa. Take tambaya me yake faruwa, aka ce Sayyidina Usman ne, kayan kasuwa ne ya shigo Madina daga Sham. Raƙuman shi ne suka lodo kaya tun daga Sham a cikin garin Madina. Ba wanda yake dila wanda yake kaya a garin Madina kamar Sayyidina Usman. In ya yanke kawo kaya to yunwa zai kashe mutanen Madina ne. Ta ce Allahu akbar, Allah ya mishi albarka. Sai na Usman ya shigo da kayan gaba ɗaya, 'yan kasuwa suka zo, aka zo aka kewaye kayan kasuwa, masu sari ya ba da farashi, suka ce kai, ya yi tsada, ayin ba mu saya ba waye zai saya? Kun san 'yan kasuwa da irin wannan magana. In ba mu saya ba su waye yake da shi, su wanda za su zo su sai kayan shi? Farashin da muka tsaya mu tsaya a kaka, in ya ki sayarwa shi ke ne zai sayar ma wanda zai sayar mawa. Suka zo suka ba da farashi, ya ce bai yi ba ba, suka ƙara, ya ce bai yi ba, sai kun biya abin da nake son nan. Suka ce kai, ba za su saya ba, ya je sayar ma wanda zai sayar ma. Ya ce in ba za ku saya ba ko wanda zai saya ya biya. Ya ce a ɗauki gaba ɗaya duk kayan kasuwan gaba ɗaya ya raba miskinai fi sabilillahi a garin Madina. Ya sayar ma wanda ya kamata ya sayar ma ko bai sayar ba? Shi ne zai biya fiye da kowa ko ba shi ba ne?
Shine.
Allah shi zai biya fiye da kowa. Shi yasa ƴan uwa a koyaushe ku daina zama marowata. Rowa bayi da kyau.
Idan kai rowa, to ka yi ma kanka ne, ka cuci kanka. Wallahi in ka zama marowaci da abin da ni'iman da Allah ya maka da falalan da Allah ya maka, to ka cuci kanka ne. Saboda idan ka ba ma Allah ɗaya, shine kaɗai kake ba shi abu guda ɗaya ya baka 700 kai ya ninka ma shi ninkin ba ninkin. Allah ya ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه.
Allah sarki.
واعلموا أن الله غني حميد.
Ash-shaytanu.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Wallahu.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Wallahu.
والله واسع عليم.
Allahu akbar. Allah ya ce ya masalul lazina, farkon ayan da aran ma ya karanta, Allah ya ce masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda neman yardan Allah, duk abin da zaka bayar ka ƙudura a zuciyanka saboda Allah zaka bayar. Duk abin da zaka yi ka sa saboda Allah zaka bayar, ba saboda riya ba, ba saboda idon mutane ba, saboda a ce kayi ba. Duk lokacin da kai dan a ce wane yayi, to Allah zai barka da wa'annan mutanen don su yi ma godiya, magana ya ƙare. A lahira baka da komai.
Subhanallah.
Ka yi aikin banza, sai ka je lahira a ce ina sadaka, ka ce ai da mun yi, saboda wa kai? Ka ce saboda Allah. Allah ya ce ƙarya kake yi, ka yi dan a ce ka yi ne, kuma sun yaba, magana ya ƙare. Amma duk abin da za ka yi kai saboda Allah. In za ka taimaki mutum, ka taimake shi saboda Allah, sai Allah ya baka shi ninkin ba ninkin. Allah ya ce misalin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda neman yardan Allah, kamar misalin mutumin da ya shuka ƙwaya guda ɗaya ne, zai fitar da zangarniya guda bakwai, zai fitar da itaciya guda bakwai. Bayan itaciya guda bakwai za ta fito, zai fitar da wato zangarniya guda bakwai. A cikin zangarniya guda bakwai nan kuma akwai 700. Kowane zangarniya guda ɗaya yana da ƙwaya 700. Ka ba da ɗaya, Allah ya baka 700. Ka yi asara ko ka yi riba? Wani kasuwanci ne zaka sayar da, zaka siya dala 20 ka sayar setsan, ka sayi bonbon dala 20 ka sayar da shi setsan? Wani kasuwanci ne? A ina ake wannan? Sai a gurin Allah. Allah ya ce ka bayar da ɗaya baka 700. Sai a gaban Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah yana ninka ma wanda ya ga dama, ya ga dama ya baka 700, shine akalla abin da zai iya baka 700. Amma in ya ga dama sai ya baka miliyan 7, ko ya baka miliyar 7, ko ya baka triliyan 7. Zai iya ko bai zai iya ba? Zai iya. Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, antumul fuqara, ku matalauta ne. Mutanen duniya gaba ɗaya talaka ne ko ba talakawa ba? Allah ya ce mu duka talakawa ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Sai Allah ya ce wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah shine mawadaci mai godiya, abin godiya. Duk mutanen duniya ne ma suke a gurin Allah ko ba ne ma suke a gurin Allah ba?
Duk wanda ka gan shi da wani abu a duniya, a gurin Allah yake nema, Allah ya bashi. Da wannan nema Allah ya ce ku ba mu da komai a duniyan nan, Allah shine. Allah ya ce nahnu narisul arda wa man alaiha.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Ma indakum yanfadu.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Allah ya ce mu ne muke gadon abin da yake ƙasa gaba ɗaya da abin da yake sama, mu ne masu gada. Allah ne zai gada ko ba shi zai gada ba? Mu duka da muke duniya nan, wallahi wata rana ba mu a nan gaba ɗaya, Allah shi kaɗai zai saura. Allah zai kashe mu gaba ɗaya, duniya nan sai ya zauna shekara 40 ba kowa. Wa yake? Wa yake nan? Allah. Allah ya ce mu ne muke gadon sama da ƙasa da abin da yake cikinta gaba ɗaya. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Duk abin da yake gurin mu mai rugujewa ne, mai karewa ne, ko bai kare ba za ka tafi ka bari. Amma gurin Allah fa yana nan daram dam. Shi yasa duk abin da za mu yi a duniya mu yi saboda Allah, mu bayar da sadaka saboda Allah, mu yi zakka saboda Allah, mu taimaki marayu saboda Allah, mu taimaki miskinai saboda Allah, mu taimaki masu takaba saboda Allah. Duk wanda za mu iya taimaka mai bukatan taimako, mu taimaka dan Allah. Amma muka ƙi taimaka, muka ƙi taimako saboda Allah, muka ƙi taimakon addinin Allah, Allah ya ce sai ya kawo mana waɗansu wanda za su zo su yi ma addini hidima, mu kuma a shafe mu.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Wanda ya rowa ba.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. والله الغني وأنتم الفقراء.
Idan muka juya baya.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Ku kuke kira a ciyar fi sabilillah, a yi sadaka fi sabilillah, a bayar fi sabilillah, a taimaki marayu, a taimaki miskinai saboda Allah. Allah ya ce fa minkum man yabkhal, a cikin ku akwai marowata. A cikin mu akwai ko babu? Akwai su, suka fi yawa ba. Eh? Ba wani abin da yake kunna can, na kashe duka. Allah ya ce a cikinku akwai masu hannun 'yan dambe, masu hannun jarirai, ƙanƙamon na ƙamore, wai furen tambu. Ba sa ɓamɓaruwa, ba sa bayarwa. Duk yadda za ka yi da shi, nashi yana a jihun shi, bai kyauta, bai sadaka. Ka gan shi kullum tara kuɗi yake yi. Daga ina ka fito? Kuɗi. Ina za ka? Kuɗi. Bai ci, bai ciyarwa, shi a wahala, kowa ma nashi a wahala. Wani ka gan shi aka ce maka yana da kuɗi, wallahi sai ka ce ƙarya ne, saboda irin suturan da yake sa a jikin shi. Dan Allah, wannan aka baka lista kai yan wuta ba ya kamata ka sa sunan shi ba? A baka lista a ce ka rubuta sunan yan wuta, ya kamata sunan shi ya fara zuwa. Wani zai ce me yasa ya zama dan wuta? Ku bari ku ji sakamakon wanda Allah ya ba ma dukiya, ya ƙi ciyarwa fi sabilillahi, ya ƙi taimakon addini, ya ɓoye kuɗi, tara kuɗi yake yi. Allah ya ce to za mu yi maganin shi. Innal ladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Sake farkon ayan, arama.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
To me zai faru?
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
To.
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allahu akbar. Allah yana magana ga masu imani, yana ba mu labarin manya-manyan gingima-gingiman wanda suke kiran kansu da suna manya-manyan malamai. Kun san akwai ƙananan-ƙananan malamai, akwai manya-manyan malamai, akwai manya-manya kuma fara daga cikin Yahudawa, waɗanda suke cin dukiyoyin mutane da yaudara cewa za su sayar musu ko da aljanna, ko za su ba su wani matsayi a lahira, ko za su yi musu menene. Masu ilimin cikinsu, a cikin musulmai babu ba masu sai da aljanna, ba masu cewa in an ba su kuɗi ba za a shiga wuta ba a nan duniya, ka yi ta yi musu hidima, idan an je lahira za su saka a babbar riga a wuce da kai. Ba suna nan ba? A banza suke yi ko da kuɗi suke yi? Kaji wata tatsuniya, wai za a kwashi dubu dubu nawa, wai 70,000 za a kwashi a babbar riga, wai a shiga da su yadda mala'ika ba zai gani ba, smuggling su za a yi. Kai, amma wasu sun raina Allah wallahi. A ranar lahira Allah ya ce la yakuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabi ko wa yasudduna an sabilillah. Sannan suna batarwa, suna kangewa da barin tafarkin Ubangiji. Sai Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, wanda suke ɓoye zinari da azurfa, shine kuɗi a lokacin. Zinari da azurfa shine kuɗi a lokacin. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Akwai wanda in ka je account ɗin shi sai ka samu miliyan 100 yana kwance bai ci bai sha. Amma Ramadan ya yi, na rantse da Allah, iyalan shi da kyar ake kaiwa. Ba haka ba ne? ‘Ya'yan shi za ka gansu sun fito kamar almajirai a sallah, ko riga mai kyau babu. Shi ma bai sa mai kyau ba, matan shi bata sa mai kyau ba. Wa yake maganan dangi? Dake-dake kullum za ka gan shi a cikin wahala. In kai wasa yana cikin ruwan nan ana taba ta kashi. Allah ya ce wala yunfiquna hafi sabilillah. Sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Kai musu bushara da azaba mai radadi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani irin azaba za a yi musu?
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Yake wurin wuta ne.
يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya gaya mana cewa fabashirhum bi azabin alim ba, kaman kai ma Allah tambaya wani irin azaba za a yi musu a ran tashin kiyama, wanda suke da dukiya suka ki ciyarwa, suka ki ci, suka ki ciyarwa, suka ki taimakon addinin musulunci da shi.
Allah ya ce a ranar za a ɗauko dukiyan ana yi musu lilis da shi. Kun san lilis?
Mu lalas muke cewa.
Eh, ko lilis ko lalas. Shi za a rinka yi musu, kaman a ɗauko leda, a kunna ma leda wuta yana ɗiga, ana ɗiɗɗigawa a jikinka. Eh, ko kuma a kawo irin kaji ciwo, ƙusa ya soke ka, a kawo manja, da ƙarfe an sa shi a wuta ya jajawur, sai a ɗiga man sai ya cu ya soya gurin. To haka za a rinka soya su a ran tashin kiyama, ana musu azaba da dukiyar nasu. A wani hadisi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ran tashin kiyama wanda suka ɓoye irin wannan dukiyar ba su yi ma addini hidima ba, ba su ciyar ba, ba su ba da zakka ba, Allah ya ce za a mai da dukiyar ya zama wani kumurcin miciji ne, a rataya maka shi ƙaton miciji, kowa a filin kiyama ana kallon ka. To ko Marché Central aka ce za a fito da kai da ƙaton miciji, a duk mutanen da suke kasuwa, yana saranka, yana ana kanzuka, ana kanzuka, ana maluka, ana maluka, yana saranka, yana zuba maka dafi a wannan ranan. Kai ma ka san ai ba a gama lafiya ba. To ya kamata mutane kar mu zama masu rowa. Kamar da Allah ya ce a wancan ayan, ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal, faman yabkhalu fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda ya rowa to kan shi ya ma rowa. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Allah ya ce mawadaci ne shi, mu ne matalauta, mu muke nema a gurin Allah.
Wa in tatawallaw.
Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Idan kuka juya baya, Allah ya ce ku ciyar, kuka ki ciyarwa, aka ja muku aya na ciyarwa, kamar yadda arama ya ja masalul lazina yunfiquna amwalahum, ko ya ayyuhal lazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Duk kuka ji wayannan ayoyin kuka ki ciyarwa, ko baka da shi dan uwa, ka yi ƙoƙari, ga lokacin neman lada, lokacin samun lada. Ko baka da komai, ka yi ƙoƙari ka siyo ayaban dala 100, banana ko dabinon dala 100, ka kawo masallacin anguwanku, talakawa su sha ruwa da shi, ka samu lada. Allah ya san baka da shi. Amma sai ka ga mutum yana da ɗan jarin jaka 50, jaka 100 a jikin shi, amma shi kullum a kuka yake. Ɗan abin da zaka ciyar na jaka 1, wanda Allah baka san iyakacin ladan da zai baka ba a wannan watan, amma sai ka ƙi. Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, zai kawo wa'insu al'umma ne, wa'insu mutane wanda ba ku ba, summa la yakunu amsalakum, ba za su kasance irin ku ba. Kun ki ciyarwa, sai Allah ya kawo wanda za su yi mishi hidima, su yi ma addinin musulunci hidima. Saboda haka ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi a watan nan, ka sa ma kanka kullum ga abin da za ka cire kana ba wa miskinai suna shan ruwa da shi, sai ka samu lada, kuma Allah ya daɗa buɗa maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sadakar da yake kawo talauci. Sadaka, ka ɗauki sadaka ka bayar wai sa ka talauci, sai dai shaidan ya ma huduban ƙarya. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Shi kuma Allah.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Inda za ku gane shaidan maƙiyinmu ne. Allah ya ce mana inna shaytana lakum adu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Wai wani aiki yake?
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ta'ala ya ce inna shaytana lakum adu fattakhizuhu adu. Shaidan a gare mu maƙiyi ne. Baka da maƙiyi wanda yake so sai ya ga bayanka, sai ya ganka a wutan jahannama kamar shaidan. Ko ba haka ba ne ba? Idan aka ce wani maƙiyinka ne, yana adawa da kai, bai son ka, Nemi wani ɗan jaka 100 ko jaka 200 ka dunkule ka bashi, ka ga soyayya na inna naha. Ba haka bane ba? In ka ji ana maki kawai baka bashi bane. Amma ka ce wani makiyinka ne, bai ƙaunanka, zaginka yake yi, ninke wani ɗan envelope ka bashi ka sha mamaki. Sai ka ji shi ya fara dambe a anguwa saboda kai. Saboda me? Saboda ka bashi. Shedan zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya gudu, gobe kuma dawo. Bai so ya ganka sai wutan jahannama. Shi yasa Allah ya ce shedan makiyi ne a gare mu, mu ma mu rike shi makiyi, kullum mu rinka neman tsari da shi. Inna ma yad'u hizbahum liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran wato rundunan shi ne su zama mai ma'abutan wutan sa'ir. Bai so ya ganka sai a wutan jahannama. To shi yasa kullum zai rinka yi maka huduba, yana ma ƙarya. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ku duba wani aikin da shaidan yake mana yanzu. Idan za a zo a yi biki a anguwan nan, za a yi biki, makiɗa za su zo ko makaɗa za su zo, za a yi biki na gangariya, za a gayyaci manyan mutane. Inda za ka zo gurin ka zauna, za ka sha mamaki irin 'yan jaka goma goma wanda za su rinka fitowa a gurin. Ko ba haka ake ba? Kuma ba tsofaffi ba, sai an canja ma sababbi. Za a ba ma shaidan ne, amma sai an canja mashi masu kyau. Ana bugawa, ana bugawa, wata 'yar iska ta fito tana rawa tana murguna duwawu. A nan za ka sha mamaki. Haka za ka ga manyan riga yana haka ana sabawa. Wani ya fito da bandir miliyan 1 sai ya kare a wurin. Shaidan yana ziga shi, ai kai ka fi kowa a gurin, ba wanda ya bayar irin ka. Ko an tashi taron ba haka ake faɗa ba, ai bikin da wane ya yi ba wanda ya kai shi a gurin. Ala samu ba haka bane? In ka fitar da bondir kai, akwai wani bikin da na taba gani, ba sai na kira suna ba, wallahi biki aka yi a gurin, akwai mutumin da shi kaɗai ya zuba miliyan 10 a gurin nan. Kuɗi suka ƙare, ya bayar da makullin ofis, ya ce a je a ɗibo kuɗi a kawo. Ya ce a je a buɗe ofis a ɗauko kuɗi a kawo. Aka ɗibo aka zuba, aka yi biki. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
To wai ya kai bil adam yake da wawan shi haka?
A'a, shaidan ne.
A'a, domin a wajen kana yi ana ɗaukar sunan dabba ana baka zagi wani.
Ana zagin ka mana, eh.
To Allah kuma ya ce ba halittar da ya kai na mutum.
Babu.
Kai kuma ka ji ana baka halittar dabba.
Haka ne, ai shaidan yin kenan, ƙawata maka yake nan, ƙawata maka komai yake, ai gani kake mai kyau ne. Duk abin da shaidan ya ƙawata maka, zaka gani cewa duk abin da Allah ya hana ka sai ya ƙawata maka. Ai shaidan ya yi ma Allah alƙawari, ya ce zai ƙawata mana abubuwa gaba ɗaya wanda Allah ya haramta mana. Da za a zo yanzu ana gina, a ce za a gina makarantar islamiyya, ko za a gina asibiti na musulunci, ko za a gina masallaci, a ce za a yi lancin rana kaza, a yi program na wata ɗaya, ana buƙatar miliyan 100 na gina guri kaza. Ala saboda za a yi wata ɗaya ana wannan program, ran da za a zo lancin, na rantse da Allah, in an samu dewa, in an samu dewa a samu miliyan 5. Shaidan kenan. To yanzu zaka je ka bayar, mai amfani mai zai?
Wannan abu ya fi yawa a wajen mu.
Ai dama mu ne problem ai. Ai a kanmu muke magana, amma ka tsallaka bangare ko kai ka tsallaka nan Africa West, zaka sha mamaki.
A nan garin ma fansun nan reunion taro suka yi na masallaci 17 million a ranar da suka haɗa.
Aka hada. Mu muna da matsala. A ka san me, mu halin mu kullum kukan talauci muke yi. Ka lura da mu mana, mu Hausawa ko a ina muke, kukan talauci ne da mu kullum.
Kuma akwai su.
Kuma muna da shi, Allah ya hore. Babu bahaushen da yake kwana bai ci abinci ba.
So uku.
Kuma mai kyau, bai cin komai ai. Malam Bahaushe ai bai cin datti.
Sai ya tsara, ya duba me ya kamata ya ci. Amma aka zo aka ce a taimaki addini, san san furan za ka ga suna défilé fararen kuɗi, an raina Allah. Haka ne shaidan kullum yana muku umarni, yana muku a shaitanu ya izukumul faqara, in ka bayar zaka talauci. A gurin addini kenan ba. Amma aka je gurin biki, ai kai ne gaba, duk kuɗin nan ba wanda ya kai ka. Kaga mutum ya cire miliyan bondir miliyan 1 ana yin ta, sai an zuba a gurin gaba ɗaya za a tashi. Kuma wallahi watakila kana bin shi bashin jaka 50 ma ya ƙi biyan ka. Shaidan kenan. Eh, shaidan kenan. Shi yasa duk lokacin da za ka yi abu, ka yi tunani, abin nan da zan yi zai amfane ni ko zai amfani al'umma, sannan ka yi. In ka ga ba zai amfane ka ba, ba zai amfani al'umma ba, kar ka yi. Ruwa ake, duk wanda ya fita kai dawo.
Wanda ya fita kai dawo ba ranar yau ba ne.
Eh, a Alhaji ba baka da ai. Ka sani ko bayan ka ne? Bayan ka tafi ka ji labari. Ta Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Ina masu tambaya? Bismillah. Alaikum salam. A ni ba ruwa na, biyu za ka yi.
Tambaya na, malam, in ka ba da amsa suna.
Wace ce? Makwabciya tana jin mu. To, bismillah.
Yace mai gidanta ne sha'anin watan azumin nan.
Na'am.
Baya ba ta wadataccen kuɗin da za su ci da yara.
Na'am. Hannunka. To yanzu arzikin yaran da matan duk yana hannunka, sai ka ƙi ba su. Kamar yadda ka kuntata musu, sai Allah ya kuntata maka. Ya kamata mu zama masu adalci, mu ciyar da iyalanmu. Watan azumi ne, ka yi ƙoƙari ka sa su su zama cewa suna, kana biya musu buƙata, kana ba su abinci a kan kari. Ko kai ba za ka je ka ci ba, amma ka ba su su ci mai kyau, su sha mai kyau. Wannan shine ka yi adalci. In ka zama ɗan tauri ka ƙi ba su, Allah sai daƙile abin da kake samu, kai ma kai ta shan wahala. Wannan shine sakamakon ka. Ka sani kuma dai a ƙarƙashin ka suke, Allah sai ya tambaye ka a ranar kiyama. Allah ya sa mu dace.
Malam, tambaya na biyu.
Na'am.
Mutum ne muna aiki da shi, malam.
Na'am.
Bayan aiki kuma kowane shekara yake ba mu kuɗi da yana gaggaya mutane da gaggaya mu zakka, amma ni bai ba.
Na'am. Wai yana aiki da wani, kowane shekara sai ya bashi kuɗin zakka, ko ya baka, sai ka je ka rarraba, amma kuma kai bai baka. Akwai matsala. Ka tambaye shi me yasa bai baka.
Wasu da muna nan tare.
A ai mun kuna nan tare, kai ya kamata ma ya fara ba mu aiki.
Sarki ne yana ciyar da shi.
Babanka ne? A to, Alhaji Sabo, mun ba baban shi ba. Ai wanda yake aiki ai kake ba mu kuɗin zakka, je ka raba mutane, shi ya fara kamata ka ba mawa. Shi daga kanshi zaka fara, shi ma yana daga cikin al'amilina alaiha. Wannan haka ne. Saboda haka ka tambaye shi me yasa baka bani.
Kai masa wani ɗan laifi ne.
Ba na ce maka da yake muna nan tare.
A'a, ka ce mishi ba hujja bane. Ba hujja bane, fara baka tukunna. Sannan yana da me? Ba tare suke aiki ba, ya sani. Salar ku ɗaya ne? A to. Kai ma ya fara daga kanka. Na'am, ina wani? Na'am, bari mu fara ta can. Na'am. Na'am. Fitar da zakka. Shekarar za mu samu zakka kenan. Eh, malam. Ya ce yana so ya san nawa ne ake iya fitar mishi da zakka. Malamai sun da daga lokacin da ka tara kuɗin, ai kai ne ka san yaushe ne. Ba lalle ba ne sai a Ramadan za a fitar da zakka. Mu ne muka ɗauka sai watan Ramadan za mu fitar da zakka. A ba haka ba ne. Ça dépend daga lokacin da ka fara activité ka. Daga yanzu watan Ramadan ka fara activité, watan Ramadan mai zuwa yana zuwa sai ka fitar da zakka, shekara ya cika. Amma in ka fara daga watan haji ne, watan haji yana zuwa sai ka cire zakka. Za ka iya anticiper ka fitar da zakka. Ka gane?
Amma ka jinkirta ne ba a cika so ba. Daidai lokacin da ya kamata ka fitar, ka fitar, amma za ka iya fitarwa kamun lokaci ya yi in kana tsoron wani abu ko za ka yi tafiya. Kamar yanzu wanda zai tafi umra a wannan shekaran ko zai tafi kamun azumi, kuma a cikin azumi ya fara activity shi, sai ya cire zakkan kamun ya tafi umra, tunda ya san ya tafi umra a can kuma ba wani maganar zakka, aikin haji, aikin umra ya je yi, sai ya cire kamun wannan lokacin. Sannan ana cire daga jaka 100, malamai suka kimanta, shine zaka cire mishi 25 mil, a 2500, 2500, jaka biyu da rabi zaka cire a jaka 100. A miliyan 1 zaka cire nawa? 25 mil kenan ko? A miliyan 10 zaka cire nawa? 250. 250. Dabbobi. A'a, ai ba ku za ku gaya mishi kar ya azumi ba, ai shi yake ji a jikin shi. Yanzu ka san ɗan shekara 60 yana azumi, akwai kuma wani ɗan shekara 30 ma wanda bai azumi, ko ba haka ba? Akwai wanda ciwon, watakila ciwon ulcer ya riga ya cinye shi, ya zama chronic a shekara 30, kaga ba zai iya yin azumi ba, sai ya ciyar. Amma akwai wanda yake shekara 60 kuma yana azumi, 70 ma yana yi, saboda me? Yana da lafiya. Yanzu ça dépend da lafiyan shi. Me rashin lafiya? Rashin lafiyan ba zai iya yin azumi ba, shikenan sai ya ciyar da miskinai, ya ciyar da miskini kowane rana, ya ba miskini abincin da shi zai iya ci a rana. Ka gane? Ka kimanta nawa ne mutum zai iya ci a kowane rana, sai ka ba miskini har kwana 30 na ko kwana 29.
Zakkar sefa zai fara ne daga miliyan 5 da dubu 200.
Babu kuɗin da zaka iya cire mai zakka sai kuɗin da ya shekara ɗaya. Kuɗin da ya riga ya shiga, ya zama shekara ɗaya yana ajiye, kana kasuwanci da shi, shine kake cire mai zakka, ko kuma ka ajiye shi a banki yana ajiye. To yanzu kai salaire ka, Allah na tuba, kana ɗaukan salaire, ba abinci kake ci da salaire ba? To in ya tara ma, Alhaji Sabo, ai ba zai tara duka ba. Eh, kuɗin ya shekara ɗaya ne zaka cire mai zakka, in bai shekara ɗaya ba, ba ya zakka a kan shi. To kuɗin da kake ɗaukan albashi kana cin abinci, yaushe zaka cire mishi zakka? Allahu a'lam. Na'am. Wa salam. Ya halatta ya tada shi, ba wani problem, bai da wani matsala. Ba dole sai yana cikin sallah ba, tunda kuskure ne ya Qur'ani, shi kuma mahaddacin Qur'ani ne, yana gefe, shi bai cikin sallah, sai ya daga liman sai a wuce. In liman ya kasa kuma sai a ce ya bari haka. Na'am. Mu dai wanda muka ɗauka 11 muke yi. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman hadisi suka ce Annabi bai taɓa yin sallan tarawih ya wuce ko shekara ka 11 ba.
To kamar yanzu misali in ka shiga masallaci wanda su 13, to a iya 10 yanzu in kai ka yanke ka fita hakan ba.
Wa ya ce maka dole sai ka 13? Ba dare yana da tsayi ba, ko biyu kai ka fita shikenan, ba wanda zai tuhume ka. In kai huɗu ma ba wanda zai tuhume ka.
In bai yi duka ba ma.
In ma ba kai ba, ba wanda zai zarge ka.
A wato kwaɗayin lada.
Kwaɗayin lada, to kai duka. Na'am, nan take ma kuwa. A take shekara 3 zai ƙirga ya fitar musu da zakka. A ture suka zo kuma shekaran su 3. Dama ajiye suka yi, kuɗin shi ne, ajiye mishi aka yi. A take za ka fitar da zakka, ka kawo nan masallaci, akwai mabukata. Na'am. Shikenan? Don shida ya riga wuce. To abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi.
La robustesse de cet engin témoigne de la grandeur du festival de Ntuleng. Les préparatifs vont bon train et font monter l'adrénaline au sein de la population. Des tout-petits aux plus grands, le festival excite.
Il s'agit d'une fête. Une fête de la jeunesse des grands-parents.
Je suis très contente de voir des visages étrangers dans mon village. Je pense que c'est la première fois que quelque chose se passe ici.
Ce festival, pour moi, c'est quelque chose de bien, bien réfléchi. Je pense que ceux qui ont pensé à ce festival ont bien pris le temps et ils ont trouvé une bonne idée de faire un festival au nom de Ntuleng.
Le point de presse tenu ce lundi a permis à la matriarche Mireille Ngongambi à rassurer les hommes de médias sur les motivations.
Je vais devenir la matriarche Nkoko. Beaucoup d'entre nous ne savent pas ce que c'est, mais c'est la chambre féminine du Mbok, une chambre très sacrée et très puissante. Donc, pour le faire savoir dans le monde entier, dans le Nyong-et-Kellé, dans le Cameroun et partout ailleurs, nous avons imaginé le festival Ntuleng. C'est pas seulement une imagination ou une pure invention de moi, mais c'est un acquis que je transmets, parce que chez nous, le Mbok se transmet. Donc, le corps m'a été transmis et m'a fait savoir que je dois faire ce que je suis en train de faire, Festival Ntuleng, pour ramener les Bantous, les Bassa à se connecter avec leurs ancêtres. Donc, c'est une mission pour moi que je dois accomplir indépendamment de ma volonté.
La désormais Nkoko, à travers ce festival, répond ainsi à l'appel de ses ancêtres.
C'est la chambre féminine du Mbok, une chambre très sacrée et très puissante. Donc, pour le faire savoir dans le monde entier, dans le Nyong-et-Kellé, dans le Cameroun et partout ailleurs, nous avons imaginé le festival Ntuleng. C'est pas seulement une imagination ou une pure invention de moi.
Les populations de Ntuleng et des villages environnants attendent, au-delà du rayonnement du village, un développement croissant.
De faire un festival au nom de Ntuleng. Ntuleng est quand même un village historique.
Notre village soit reconnu et qu'on soit représenté quelque part.
À 4 jours du début du festival, le comité d'organisation rassure sur l'avancement des travaux des différentes commissions, mais aussi la présence de plusieurs artistes de renom, tels que Petit Pays, Marcus, Danny Scorpio, Taipi, King Malon et bien d'autres. Ntuleng, village créé il y a près de 200 ans, va connaître une forte démographie pour la première fois, de plus de 2000 personnes, soit le triple de la population locale. Tout est donc fin prêt.